Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Dubu jikar mai carbi, kashi na 14. ‘Yan uwa, da fatan kun yi sallah lafiya. To Allah Ubangiji ya karɓo ibadunmu, amin summa amin. Allah kuma ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi. Da fatan za ku yi shagulgulan sallah lafiya. Abba Effects da yana zaune yana jiran barka da sallan shi, saura ya ji shiru. Yaya babba ta riƙe Abba tana faɗin, ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Anya mun kai baka taɓa yi wa mutanen wajen nan fitsari a tsakiyar bai kai ba kuwa? Idan ban manta ba, waccan ce fa wannan ce faɗuwarka ta biyar tun daga haihuwarka. Ta ƙarshen da ka yi kafin wannan, idan na tuna, tun baka fi shekara 10 ba. Lokacin an yi muku shayi kai da Sa'adu. Ka je ka warto cinyar kaza a hannunsu, ya biyo ka ya murɗe ka ya karɓe. To gashi yanzu ma an kwatanta. Dubu dariya take har da hawaye, duk da ta san wannan dariyar da take yi tamkar bashin duka ta ɗauka da hannunta. Salisu ya ƙarasa wajen yana dafa Baba Munkaila ya ce, sannu baffa, ko na taimaka maka? Da sauri Baba Munkaila ya fizge hannunsa ya ce, sake ni, bana so. Da hanzari ya miƙe yana ɗingisa ƙafa ya fita daga ɗakin. Yaya babba ta jinjina kai ta ce, Allah ya fishe ka alheri Salisu, don wallahi Munkaila ya ɗau fushi da kai. Yo me za ka ce za ka taimaka masa, gazawa ya yi? Salisu a ɗan fusace ya ce, don Allah inno ki yi mana shiru, ta ya za a yi na fusata shi bayan ke kika ɓata komai, kin zauna kina zancen angwancinsa a gabana, wai har da waƙar Salawaitu, ba dole ki sa shi ya tashi ya fice ba. Yaya babba ta hangama baki ta ce, dan Allah musu bawa, me laifina a nan dan na ba ku labarin angwancin Munkaila? Ba uba yake a wajen ku ba? Musbahu ya murmushi ya ce, Inno, Salisu fa surukinsa ne, auren Zulfa zai yi, kin ga ai hakan da kika faɗa bai kamata ba a gaban shi. A sanye ya babba ta kalli Salisu ta ce, Salisu, ba dai Munkaila gaba zai ɗauka da ni ba? Ai idan abin da ya fi gaba ya ɗauka da ke duk ɗaya, makafi sun yi dare. Salisu ya maganar a kule. Yaya babba ta sanar da kai ta ce, Allah ya sani ban iya gaba ba, halin 'yan wuta ne, ni kuwa me zai haɗa ni da wuta ana zaune ƙalau a raba ni da Munkaila? Ya je ya yi ta gabarsa ko a lahira kar ma ya nuna ya sani, bare mu ƙulla alaƙa. Musu ba ku shaida ko a lahira za ku tsaya mini shaidu a gaban Allah. Da sauri Salisu ya ce, ai ko a gidan duniya ba zan tsaya miki shaida ba inno, bari a lahira. Ke ma ki yi ta kanki a wannan ranar da har kike neman wani ya miki shaida tsakaninki da babba. Yaya babba ta ba fusace ta ce, anya kana ƙaunata Salisu kuwa? Salisu ya ware mata hannu ya ce, ba tabbas. A tsorace yaya babba ta ce, Alƙur'an bari su Sila su zo sai sun yi mini iyaka da kai. Ko a lahira kar ka nuna ka taɓa sani na. Salisu ya miƙe shi da Musbahu sannan ya ce, Inuwa ina ma zan ganki muna can san 'yan aljanna. Yana gama maganar suka fita. Ai ko yaya babba ta fashe da kuka tana ƙwala wa Baba Sule kira da sauran 'ya'yanta kira. Gidan Baba Abubakar. Hajiya Nafisa ba ta san lokacin da ta lailayo wani ashar ta maka ba, a tsananin fusace ta ce, ‘yar gidan uban waye da za ka ba ta ɗana ba tare da shawara ba? Nawa mahaifinta ya baka da za ka yi abu cikin ƙanƙanin lokaci? Wace ce wannan Haliman? Wane mukami ubanta yake da shi a ƙasar nan? Ta jero masa tambayoyi wannan na bin wannan kamar tsohuwar 'yar jarida, saboda yadda idonta yake rufe ko sunan mahaifin Dubu da inkiyar su ta ɗan goro ba ta duba ba. Murmushin tura haushi ya ce, ala baki lura da bayanan da ke jikin katin ba, me yake ci na baka na zuba Nafisa? Ai duk gaggawar unguwar zoma ta bari a haihu. Ki ware ido da kyau, ki sake karanta bayanin da ke cikin katin. Kamar sabuwar makauniya haka ta fara ware ido tana bi daki-daki kamar wacce kunama ta ɗana harbi. Lokaci ɗaya ta zabura, jikinta har rawa yake, idon ta ya sake ƙanƙancewa, fuskar ta murtuk saboda ɓacin rai.
Ja da baya ta fara yi tana nuna shi, bakinta na rawa ta ce, "Wai kana nufin Dubu za a aura masa? Wallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah idan ni na haifi Asim ba zai auri wannan jakar yarinyar mahaukaciya ba." Murmushin takaici ya a karo na biyu, fuskarsa ba walwala saboda ɗacin maganganunta. Tabbas shi kansa ya san Dubu na da wasu ɗabi'u da dole tana buƙatar gyara, amma kalaman sun yi zafi a kanta, duba da irin riƙon da ya babba ta mata. Kuma duk lalacewar ta 'yar ɗan uwansa ce, ta yaya zai bari a ci zarafinta a gaban shi? Tana shirin sake yin magana ya katse ta da cewa, "Hawainiyarki ta kiyaye ramata Nafisa, kar ki ƙara furta kalma mara daɗi akan yarinyar nan, idan ba haka ba kuma ranki zai yi mummunan ɓaci. Asim ɗana ne, kuma ina da ikon aura masa duk yarinyar da na yi niyya. Alhamdulillah biyayyar da nake wa mahaifiyata ba ta tashi a banza ba, domin Asim bai watsa mini ƙasa a ido ba. Tabbas wannan abin ɗaga hannu ne na gode wa Ubangiji, saboda ba kowane matashi mai ji da ƙuruciya za a yi wannan auren ba kuma ya amince." Sakin baki tai tana kallon shi duk da gwiwoyinta sun fara sanyi da jin kalamansa. Hakan ba ta sa ta ba da ƙofar da Baba Abubakar zai ga lagwanta ba. Murya daƙile ta ce, "Shi da kansa Asim ɗin ya amince da wannan maganar? Tabbas biri ya yi kama da mutum. Amma za mu gauraya da shi. Wallahi sai ya zaɓa ko ni ko auren waccan ballagazar." Tana gama maganar ta fice daga ɗakin kamar guguwar da take tsaka da shi a tsakiyar sahara. Yana ganin fitarta ya ɗau waya ya kira Asim tare da sanar masa da ya zauna a cikin shiri, don a kowane lokaci mahaifiyarsa za ta iya kiransa a waya akan wannan maganar. Lokacin da Asim ya katse kiran da ya yi wa Dubu, dogon tsaki yana furzar da iska mai zafi. Nasir da ke gefe ya zura masa ido, bayan wani lokaci ya ce, "Asim." Bai ɗago ya kalle shi ba sai ma girgiza ƙafarsa da yake yi don ayyanawa yake yau da yana kusa da Dubu mai hana shi shaƙe ta a gidan nan sai Allah. Nasir bai damu ba ya ci gaba da cewa, "Tun bayan dawowarka na lura kana cikin damuwa, na yi tsammanin ni da kai mun zama ɗaya, ashe ba haka ba ne. Ko makaho ya shafa ka ya san kana cikin damuwa, wai menene yake damunka?" Asim ya ɗago da jajayen idanunsa ya ce, "Nasir, ba ni kara ɗaya kawai na busa." Da sauri Nasir ya yi baya haɗe da zarar ido waje. Kamar wanda ya akan gama da kumurcin maciji haka ya ji, ya fara gyaɗa kai kamar ƙosasshen ƙadangare sannan ya ce, "Lallai gumi ya yi gumi, arniya da ambatan Allah. Asim, kai da kake hana ni busawa yau kai kake neman kara ɗaya? Abokina, bana fatan ka fara wannan harkar, mu ma da muke busawa Allah ne, Allah ya yayi mana. Me labari?" "Aure fa za a yi min," Asim ya faɗa murya na rawa kamar zai yi kuka. Nasir ya riƙe baki tare da bushewa da dariya ya ce, "Shegen kaya, ka ce kakarka ta yanke saƙa, ɗan iska, sanyin bana sai dai ka ji a bakinmu." Asim ya sake tamke fuska ya ce, "Nasir, dan Allah fita ka bani waje." Nasir ya yi murmushi ya ce, "Tuba nake abokina, ya ake ciki?" Nan take Asim ya zayyana masa duk abin da yake faruwa, kasancewar Nasir abokin Asim ne tun kafin su shiga aikin soja. Kusan kowa ya san cikin ɗan uwansa game da harkokin yau da kullum. Lokaci ɗaya Nasir ya buga tsalle ya ce, "Shi ne kake wani cewa kamar mace? Kai fa ba wise ba ne gaskiya. Wallahi irin 'yan shilolin nan sun fi saurin ɗaukan darasi, sai ma ka yi." Asim ya katse shi da cewa, "Kai dama duk da iskanci ya zo ya same ka shi kenan zai shafa ransa salama." Suna tsaka da magana Daddy ya kira shi ya sanar da shi maganar Momi. Ba a ɗauki lokaci ba Momi ta kira shi, tashi ya tsam daga ɗakin zai fita, aikuwa Nasir ya bushe da dariya ya ƙasa da murya ya ce, "Kaga ango ya kusa shan mai, a miƙa min gaisuwa idan an gama yayyafa wa fure ruwa mai sanyi." Asim bai bi ta kansa ba ya fice daga ɗakin. Kamar kazar da aka tsamo daga kogi haka Asim ya dawo cikin ɗakin a sanyaye, kan katifa ya haye ya kwanta yana jin maganganun mahaifiyarsa na sake dawo masa sababbi fil a cikin kunnuwansa. Ganin haka ya sa abokinsa Nasir ya fita ya bar shi domin ya fahimci abokin nasa na cikin wani yanayi. Bahaushe ya ce sanin hali ya fi sanin kama. Tun bayan da kace na ce ya faru tsakanin Baba Abubakar da Hajiya Nafisa, washe gari ya kwashi su Nabila a mota, ko su bai sanar da su inda zai kai su ba. Sai da suka je ƙofar gidan Baba Adamu sannan ya kalli su fuska a tamke ce, "Ku shiga gidan babban ku, za su wuce da ku ɗan goro, kuma duk wacce ta saba umarni na zan gauraye da ita."
Duk abin da yake faruwa Momi ta sanar da su, don haka sun san duk halin da ake ciki, sun san waye mahaifinsu domin mutum ne mai matuƙar haƙuri. Amma idan ransa ya ɓaci, kallon fuskarsa shi kaɗai zai sa ka shiga taitayinka. Ko kaɗan ba sa son koma ɗan goro, amma babu fuskar da za su yi wa mahaifinsu musun maganar, sai da ya ga shigarsu da jimawa sannan ya tada mota ya bar ƙofar gidan, saboda tuni sun gama magana da ɗan uwansa akan zuwan nasu Nabila. Baba Abubakar da ya yi wa Hajiya Nafisa haka saboda ya san yadda take da matsanancin son yara, ba za ta taɓa jurar ya raba ta da su ba. Shi kansa yana son matarsa saboda wani hargitsi bai cika haɗa shi da ita ba. Hasali ma tun da suka yi aure ba su taɓa wani gagarumin tashin hankali kamar wannan ba. Ya san ta sarai idan ya ce zai biyo ta ta lallami ba za ta taɓa komawa ba, amma idan ya biyo mata ta wannan sigar za ta fi ɗaukar abin da muhimmanci kuma za ta amince cikin ruwan sanyi. Tun a ranar ta kira aminiyarta Hajiya Ikilima ta sanar da ita duk abin da yake faruwa. Sam abin bai ɗaga mata hankali ba, sai ma mamaki da ta lokacin da ta ji Asim ya amince da maganar auren. Abin da ya sa bata damu ba don ba ta da ‘ya mace, saboda a koyaushe ta kalli Asim rayawa take da tana da ‘ya mace, da ko sama za ta faɗo sai ta yi duk yadda za ta yi Asim ya aure ta. Rufaida ‘yar yayarta ta so haɗa ta da shi, amma da ta ga Rufaida ta samu wanda ya fi Asim kuɗi, shi kenan ta watsar da maganar Asim ɗin. Duk wata huɗuba mara amfani Hajiya Ikilima sai da ta ɗora Hajiya Nafisa a kai kala-kala, sai dai suna saƙa ta gaba ta baya na warwarewa. Domin lokacin da suke tsaka da maganar tuni Baba Abubakar ya kwashi su Nabila ya fice da su daga gidan. Kuma ko da ya dawo bai bi ta kanta ba, bare ma ta sa ran zai sanar da ita wajen da suke. Ganin bata ga wulgawar ɗaya daga cikinsu ba ya sa ta kira wayar Nabila, tana kira bugu ɗaya ta ɗauka. Baki na rawa Nabila ta ce, "Momi, tun ɗazu nake yi miki please call me, amma na ji ki shiru, ni kuma wayata babu kuɗi." Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi ban lura ba, ina kuka shiga ne?" Nan take Nabila ta sanar mata da abin da ya faru. Momi wanda surfa bala'i babu abin da take yi. Suna gama wayar ta nufi sashen Baba Abubakar fu tana tafe tana surfa faɗa kamar za ta ari baki. Ko sallama ba ta yi ba ta doka kafar ta ɗakin tana faɗin, "Daɗin yara, wai yaushe ka zama haka ban sani ba. Don girman Allah waye ya haifa min su Nabila? Da za ka kwashe mini su ka kai su gidan Fauziya. Na lura zaman lafiya ne baka so, amma wallahi wannan karan zan nuna maka ɓacin raina." Sai da ta kammala ya juya ya kalle ta ya ce, "Na ji kin ce ba za ki koma ɗan goro ba, shi yasa na kwashe yarana na kai su gidan ɗan uwana domin da kai da kaya duk mallakar wuya ne." Taku biyu ya yi ya buɗe durowar kayansa ya zaro wata doguwar takarda ya ɗora mata a kan gado yana faɗin, "Don haka na yanke wannan hukuncin, ina ganin zai fi zama maslaha. Ki tattare kayanki waje ɗaya saboda gobe zan turo a ƙarasa kwashe kayan gidan nan." Yana gama maganar ya fara ɗaura agogon hannunsa ya ci gaba da harkar gabansa kamar ma bai san da mutum a wajen ba. Tuni jikin Hajiya Nafisa ya sanyi, idanunta sun ciko da ƙwalla, ta kasa ɗaga ido ta kalle shi ta ce, "Daɗin yara, saki na kai saboda abin da bai taka kara ya karya ba?" Turare ya fesa a jiki sannan ya ɗauki wayoyinsa zai fita, ta sha gabansa ta ci gaba da cewa, "Wallahi idan akan maganar auren Asim ne ba na ɗari ko da na sanin hukuncin da ka yanke. Tabbas na yadda namiji ƙudan zuma ne." Sunan littafin Maman Islam ne, Namiji Ƙudan Zuma Ne. Ku neme shi don jin yadda labarin ta yake mai tafe da ɗaukan darasi. Ta ci gaba da cewa, "Na yarda duk yadda mace ta kai da shekaru a gidan aure dole akwai shafin da miji zai iya buɗe mata ba tare da inkiya ba. Na gode sosai da wannan son zuciya da kuka nuna min." Hawaye ne ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasa maganar bakinta. Murmushi ya da jin kalamanta saboda ya san dama muddin ta yi tozali da takardar da ya ajiye mata abin da za ta kawo kenan. Shi kuwa gani yake wani laifi za ta aikata masa wanda zai saka mata da hukuncin saki. Matar da ta aure shi tun yana malamin makarantar firamare har Allah ya ɗaga darajarsa ya zama babban malami a makarantar jami'a. Yana tsaka da tunani ya ji ta ci gaba da cewa, "Kai namiji ne, ba lallai ka fahimci ɗacin abin da nake ji amma Matsayina na mahaifiya ba. A ce ina matsayin mahaifiyar Asim a yi masa mata ba tare da sani na ba, har sai da bikin ya rage kwanaki. An ce za mu koma ƙauye, rayuwar 'ya'yana za ta naƙasta. Duk wannan bai isa ba har sai da ka raba ni da 'ya'yana. Me yasa ahalinku suka fiye son kansu ne? Maganganunta sun taɓa shi sosai, kuma tabbas kowace mahaifiya ba za ta so abin da aka yi mata ba, amma hakan shi ne mafita tunda shi ma yana yi ne domin biyayya ga mahaifiyarsa. Tana shirin sake magana ya ɗaga mata hannu tare da cewa, maganar auren Asim fatan alheri za ki yi masa, domin bakinki kamar yankan wuƙa ne. Idan kika aibanta auren ba dubu kawai kika yi wa ba, bakinki zai iya faɗa kan zuri'ar da za su haifa. Yana wannan maganar ya fice daga ɗakin, sai ta zauna ta ci kuka ta gode wa Allah, sannan ta ɗauki takarda ta wuce ɗakinta. Ta fara haɗa kayanta sannan ta wuce unguwar Ɗorayi gidan mahaifiyarta. Duk abin da ka ga bai zo ba sai dai idan ba a ƙayyade masa lokaci ba. Ranar Juma'a iyalan Yaya Babba suka tarkato gaba ɗaya suka koma sabon muhallinsu da ke cikin gidan marigayi Mai Carbi. Hajiya Fauziya banda cika da batsewa babu abin da take yi, duk yanda ta kai da ga biye-biyen malamanta akan komawarsu gidan abin ya faskara, sai dai ta ci alwashin sai ta gasa wa Yaya Babba aya a hannu cikin kisan mummuke ta yanda babu wanda zai gano ta. Hajiya Rahama dama mace ce mai sauƙin kai, tuni suka shirya da mijinta ta fawwala wa Allah lamurinta tare da neman alkhairin komawar tasu. Sauran surukan cikin gidan murna a wajen abin baya misaltuwa. Saɓanin 'ya'yan Baba Abubakar da Baba Adamu da suke jin su kamar waɗanda suka koma rayuwar ƙunci. Yaya Babba bakinta har kunne har wani annashuwa take ji da farin ciki ganin kan zuri'ar Mai Carbi ta haɗu waje ɗaya. Wannan kenan. Asim ya shiga cikin matsananciyar damuwa har wata 'yar ƙaramar rama ya yi sai dogon wuya. Fuskarsa ta yi fayau, kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci rashin kwanciyar hankali ya samu matsuguni a jikinsa. Ko sati ba a rufa ba aka yi masa canjin aikinsa shi da Nasir aka kai shi Kaduna, shi kuma Asim aka kai shi garin Kano. Abin da ya daɗe yana so ne ya samu, amma kuma wannan canjin aikin ya zo masa lokacin da baya buƙatar zamansa a kusa da gida. Amma babu yanda ya iya, haka suka haɗa kayansu kowa ya koma wajen da aka yi posting ɗin shi. Hajiya Nafisa tunda ta koma gida ta sanarwa da mahaifiyarta abin da yake faruwa. Da farko mahaifiyarta ta ji zafin Baba Abubakar, amma daga baya ta riƙa nuna ‘yarta kuskurenta, amma da yake idonta ya rufe sai dai bata bi ta mahaifiyarta ba yanda take yi mata faɗa. Ƙanin mahaifiyarta Malam Mudan ne ya je gidan ake sanar masa da abin da ya faru, shi kansa ya jawo shin abin da ya faru, don haka ya duba Hajiya Nafisa ya ce, "Ke Nafisa, saki nawa ya miki? Idan da komi zan nemi Abubakar ɗin mu yi magana. Ita rayuwa ‘yar haƙuri ce, tunda ƙuruciya ba a yi wannan shashancin ba sai yanzu da girma ya zo." Hajiya Nafisa ta ɓata fuska ta ce, "Kawu ka bar shi kawai, ai sai ya ga kamar gajiya na yi da zaman nan ɗin." Da kuwa ya mata da hannu ya ce, "Wannan sakarcin banza ne. Ai duk abinki ke da Abubakar kun zama ɗaya." Hajiya Nafisa ta ce, "Ai ni tun da na sa takardar da ya bani a jaka ban ƙara bi ta kanta ba. Tun da haka ya ga ya fi ai shi kenan." Ba dan taso ba haka ƙanin mahaifiyar ta yi tilasta mata ɗauko takardar. Tana buɗewa kunyar duniya ta ishe ta. Babbar takarda ce sai kuma ƙanana guda biyu da ba su kai ta farkon girma ba, sai kuma cek ɗin kuɗi a tsakiya. Takardar farko rubutu ya mata kamar haka. A koda yaushe ina gaya miki girma ya riga da ya kama mu, tsayawa kace na ce bai da amfani. A lokuta da dama abin da muke ƙi shine mafi alheri a gare mu. Don haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a tsananta soyayya kuma kada a tsananta ƙiyayya. Bakin uwa na da matuƙar tasiri a kan 'ya'yanta, don haka ki yi wa Asim fatan alheri shine abin da ya fi. Ni Abubakar ina ƙaunar ki fiye da tunanin mai tunani, don haka idan na sake jin kalmar rabuwa daga bakinki sai na hukunta ki da hukunci mai tsanani. Takarda ta biyu kuma gaba ɗaya kalaman soyayya ne dattijon mijin nata ya cika mata da su. Sai cek ɗin kuɗi masu yawa da ya bata ya ce ta riƙe saboda sha'anin biki.
Lokacin da ta karanta wata irin soyayyar mijinta ta ji ta ratsa ta, nan take ta sanarwa da kawunta abin da yake faruwa. A take a wajen ya ɗaga waya ya kira Baba Abubakar ya sanar masa da abin da Hajiya Nafisa ta yi tare da shaida masa ya zo ya ɗauki matarsa a ranar nan take. Bayan tariyarsu da kwana 2, yaya babba ta nemi gida ganin iyalan gidan gaba ɗaya a sashenta ita da Inna Furai. Kusan gaba ɗaya iyalan gidan sun hallara sai 'yan tsiraru da suke aiki a nesa da gidan irin su Asim da waɗanda suke fita fatauci garuruwa. Aƙalla iyalan da suke zaune a tsakar gidan sun haure wa mutum 80. Kowanne yana zaune da matansa da 'ya'yansa, sai yaya babba da Inna Furai da suke zaune a kan wani dogon benci sanye suke da atamfarsu iri ɗaya tare da hijabinsu ruwan toka iri ɗaya kamar yadda suka saba tun farkon rayuwarsu a gidan marigayi. Bayan buɗe taro da Inna Furai ta fara cewa, da farko za mu ce Allah ya ji ƙan malam ya haskaka kabarinsa. Yaya babba ta saci kallonta ɗan kubule don bata so ta yi mata katsalandan ba. Gaba ɗaya mutanen wajen suka amsa da amin ya rabbi. Inna Furai da bata lura da irin kallon da yaya babba take mata ba ta ci gaba da cewa, mun tara ku ne a nan domin mu ƙara jan kunnen ku domin gaba ɗayanku babu yara a ciki. Don haka babu wanda zai kawo mana zazzagar rashin ɗa'a a wajen nan. Dubu da ke gefe ta yi karab ta ce, ina yanzu Ma'azu da aka yi wa shayi shi ma ba yaro ba ne, kin ga su Iro fa. Ta ƙarasa maganar tana nuna Iro da yake kan cinyar mahaifiyarsa yana shan mama. Ai kuwa kamar mai jira Hajiya Nafisa ta ce, to zaƙin zaka fere, ke kaɗai ce mai bakin magana, manya na magana za ki sa baki saboda rashin ɗa'a. Baba Abubakar ya dago ya kalli Hajiya Nafisa amma sai ta kalli wani wajen daban don ta san haka za ta iya faruwa. Dubu ta watsawa Hajiya Nafisa rara tana mai fari haɗe da murguɗa baki. Hajiya Nafisa ta cije baki cike da takaici, dama kula take saboda kiran da yaya babba ta yi mata ba da sirranta ta je ba saboda ko kaɗan ba ta son haɗa idanuwa da sauran faccalolinta don gani take ba ƙaramin zubewar mutunci ba ne a wajenta. Matan Baba Abubakar ma don ta san babu abin da nata mijin ya fi nasu shi yasa bata cika kawo musu wargi ba. Baba Abubakar ne ya yi magana hayaniyar da ke tashi kasa-kasa a wajen talafa, amma kallon yadda Hajiya Nafisa take duban Dubu za ka tabbatar da babu ɗigon ƙaunar surukar tata a cikin zuciyarta. Inna Furai cike da ƙwarin gwiwa ta ci gaba da cewa, fatan mu dai ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Allah ya sani ba ma son tashin hankali da gutsuri tsoma. Gaba ɗaya tushe ɗaya kuke sai a ɗorar da zazzagar zaman lafiya. Amma duk wacce ta kawo mana wargi Alƙur'an mai hana mu zazzage albarkar da ke kanta sai Allah, ko ba haka ba yaya? Yaya babba murya can cikin ƙasan makoshi ta ce, wace falsafa za ki tambaye ni Furaira? Me nawa a ciki kuma bayan tun farko baki bani girma da daraja ta ba? Kwaran kwatsa dubu ba dan kar na baki kunya a gaban sa Auwalu da Ado ba. Babu abin da zai hana na watsa miki falsafar rashin ɗa'a. Yaya babba muryar ta fara rawa alamar za ta yi kuka. Ta dubi Inna Furai ta ci gaba da cewa, Alƙur'an ban taɓa sanin za ki iya ɗiban karen mahaukaciya da wasiyar malam ba. Kai co rayuwar duniya. Inna Furai ta fara zuwa wuya da haka a hasale ta ce, yanzu me baki yi mana ba? Wace irin albarka ce baki zazzage mana a tsakar ka ba? Sai kuma ta juya musu baya tana faɗin, Allah ya sani yaya kin zazzage mana kwandon ɗiban albarka. Yaya babba ta taɓa baki ta ce, ai kin san dai ni ce babba a gidan, tun zuwanki gidan nan ni nake fara komai, amma ƙasa ta rufe idon malam har kina neman kwara mana falsafar rashin mutunci. Inna Furai ta kusa kaiwa bango, a fusace ta miƙe za ta bar wajen, tuni su Baba Munkaila suka fara sa baki ta zauna. Inna Furai ta harari gefen yaya babba ta ce, dama duk daɗinka da kishiya sai ta yi maka zazzagar rashin mutunci, to ni dai nan gani nan bari kujera ce dole a zauna a kaina. Wannan maganar ba ƙaramin ɓata ran yaya babba ba, ai kuwa nan take ta fashe da kuka, wajen shiru ya ɗauka banda sautin kukan yaya babba babu abin da yake tashi. Inna Furai ta ɗauke kai gefe alamun ita ko a jikinta. Sai da yaya babba ta mai ta sannan ta fara leƙe-leƙe daga can gefe ta hango Salisu da ɗan yatsa ta nuna shi tana faɗin, Salisu zo nan don girman Allah.
Salisu na jin haka ya fara noƙewa don fatansa bai wuce yaya babba kar ta kunyata shi a gaban iyaye da surukansa ba. Jin yayi shiru ya sa Baba Sule ya masa magana, jiki ba ƙwari ya fita ya je gefen yaya babba ya rusuna ya ce, "Gani inno." Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.